An shirya taron tattara bayanan masu kiwon dabbobi, kaji da kuma sarrafa madarar shanu ne a yunkurin da ake na bunƙasa kasuwancinsu a jihar Kano, ƙarƙashin shirin tallafin da Babban Bankin Duniya ke bayarwa da ya haɗin gwiwa da ma'aikatar gona ta tarayya da kuma gwamnatin jihar Kano. Da yake ƙarin haske kan yadda shirin zai gudana a jihar Kano, shugaban shirin na L-PRES a Kano, Dr. Junaidu Yakubu Muhammad, ya ce shirin bai tsaya kan bunƙasa kasuwancin kiwon da sarrafa madarar shanun kawai ba, zai kuma taimaka wajen inganta asibitocin dabbobi da kuma makarantun da ake koyar da sana'ar dabbobin da kiwo a jihar Kano. Ya kuma ƙara da cewa shirin zai taka muhimmiyar rawa wajen magance faɗace-faɗacen makiyaya da manoma.
Duk abin da yake kawo yawanci yawan faɗace-faɗacen nan, magana ce ta babu abinci, magana ce ta Bafulatani yana da shanu ba shi da inda zai kiwo, Bafulatani yana da shanu ba shi da hanyar da zai bi. To za mu duba wannan hanyoyin mu tabbatar da cewa an samo wa da Fulanin nan hanyoyinsu. Za mu yi amfani da wannan project din domin mu daddasa ciyayi masu inganci wanda za su ƙara dabbobin mu lafiya, wanda Bafulatani ba zai tashi daga nan ya tafi Kaduna ko ya tafi Neja ko ya tafi Adamawa, garin tafiya sai je ya shiga gonar wani har a zo ana maganar faɗa ba. To wannan su ne ɗaya daga wasu daga cikin a taƙaice inda project ɗin nan zai yi aiki a kai.
Taron ya samu wakiltar makiyaya da masu sai da dabbobi, masu sarrafa madarar shanu da kuma masu kiwon kaji, inda kuma suka tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Ramatu Muhammad Sallari. Wannan taron yana da muhimmanci matuƙa da gaske ga waɗanda suke waɗannan sana'o'in, zai taimaka musu matuƙa da gaske. Ta hanyar za a ba su, za a ilimantar da su a ɓangaren, sannan kuma za a ba su tallafi domin su haɓaka wannan harkar kasuwancin nasu.
Kamar mu da ke muna ɓangaren manoma a masu harkan kiwon kaji, an tambaye mu ɓangaren da muke yi na producing, processing da kuma marketing. Kamar na ɓangaren ina processing, an tambaye ni yanayin yadda nake yi da kuma mutanen da nake bawa kayana, da irin yadda nake tsaftace kayana, nake packaging ɗinsu, da yadda kuma masu karɓa, da kuma irin ƙalubalen da nake samu a ɓangaren harkokin sana'ata.
Hawa Abubakar. Mun zo taro ne dangane da ƙungiyarmu ta Fulani. Ana magana da kiwon dabbobi, yanda za a gudanar da kiwon dabbobi da harkar sana'ar mu ta fura da nono da muke yi. To mu kiran mu da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, saboda masu ma dukka daga tsatson Fulani ne muka fito, sun san mahimmancin kiwo da nono, yanda duka mata da maza suke amfani da shi.
Musamman ne in ka ɗauki ƙungiyata ta Kano Dairy, makiyaya ne sama da mutum 12,000 a ciki, kuma suna da shanu a rugage a gida, kuma suna tatsan madara kullum, wasu ma safe da yamma. Kuma zuwan wannan project, shigowar shi, in ya yi aikin da muke kyautata mishi zaton zai yi, to zai ƙara haɓaka samar da madarar. Wannan na nufin makiyayi mace ko namiji za su ƙara samun madara mai yawa, kuma su samu kuɗin shiga mai yawa, wanda in sun samu kuɗin shiga mai yawa zai taimaka musu wajen rage raɗaɗin wahalhalun yau da kullum na gida, da kuma abin da ya shafi, za mu ce, talauci na wahalhalun kiwon dabbobi. To kuɗin shiga dai zai ƙaru, kuma rayuwa za ta yi kyau.
Sunana Alhaji Sani Yadakwari, SA Nomadin na jihar Kano City. Abubuwan da aka tattauna, in Allah ya taimaka an ka aiwatar, to gaba ɗaya matsalar makiyaya da manoma ta ƙare. Domin babban matsalar makiyayi da manomi ita ce shi matsalar makiyayi ya za a yi ya samu abincin dabbobi. Idan abincin dabbobi ya samu, to duk wannan yawon ma zai daina. Kamar harkar grazing reserve ɗin nan da aka tattauna a kai tun jiya ma an tattauna akan grazing reserve nan, in dai ya tabbata, to grazing reserve ya fi a tono rijiyar man fetur daga arewa.
Sunana Rufai Abubakar, mai sai da raguna a Ƙofar Kudu cikin gari, kuma ni ne financial secretary na ƙungiyar haɗaɗɗiyar mai sai da raguna na jihar Kano. A irin tambayoyin da aka ba mu waɗanda muka ciccike, an tambaye mu akan abu na farko, menene ma matsalar da tafi addaban mu mu masu sai da raguna?
Wanda a wannan wajen mun ba da bayanai masu gamsuwa na cewar akasari akwai kasuwannin da muke shiga a loko, wanda wani lokacin mun tafi da zimmar za mu je mu dawo a ranar, sai mu kwana mu yini ma, saboda matsalar mota ba ta shiga wannan lokon da muka ji. Shi muhimmancin wannan abu a wajena, a matsayina na mai sai da dabbobi kusan sama da shekara 30 ina harkar nan, ban taɓa tsintar kaina a irin wannan bigiran ba sai a yau.
Mahalarta taron sun yi fatan shirin ya tabbata a jihar Kano domin taimakawa harkokin kasuwancinsu. Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.